Yanzu don Allah ka dube ka yadda ka san za a yi tashin alkiyama, wannan wankan da ka ɗauka. Ka dubi Aisha, kai za ka ce daga Somaliya ka auro ta. To yadda kake so ta ɗau wanka ta burge ka, ita ma tana da wannan haƙƙin a kanka. Wata rana ka zabga wanka, ka fesa turare, ka ɗora hularka, ka goge gilashinka, ka ɗauki ƙafarka ɗaya ka ɗora akan ɗaya, ka zauna akan three seater. Duk sunan da ta ga dama ta kira ka da shi, walau ta kira ka honey, walau ta kira ka darling, walau ta kira ka yaya, walau ta kira ka abba. Ka san saboda tsabar bala'i ba, wai maza har abba ake ce musu. To abba, idan ta tambaye ka yau sai ina, ka ce mata wannan wankan naki ne. Ai ka gama kashe Aisha, ka gama jana'izarta. A duniya mata suna son miji ya ba su lokaci. Saboda haka Malam Abubakar, ka ba ta lokacinka. Yana daga cikin haƙƙin da Allah ya ɗora a kanka. Kana so Aisha ta yi maka magana mai daɗi, to walahunna mislul ladhi alayhinna bil ma'ruf. Kai ma ka dinga gaya mata maganganu masu daɗi, domin Alqur'ani ne ya ce wa qul li ibadi yaqulu allati hiya
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم.
إن الشيطان.
إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Allah ya ce wa qul li ibadi, ga yawa bayina, hadda kai Malam Abubakar, yaqulu allati hiya ahsan. In za ka yi magana da Aisha, ba mai kyau ake so ka gaya mata ba, ba Hasan ba, ahsanu, wacce ta fi kyau kyau. Annabi Muhammad, Annabi Muhammad bai kiran na Aisha da Aisha, a baya kira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan gyara mata sunanta. Dan Allah kai koyi da wannan sunnar ta Annabi Muhammad. A cikin sunan matan manzon Allah akwai Aisha. To kai ma Allah ya taimake ka, ka auri Aisha, amma ba irin wacan ta manzon Allah ba. Eh, mata Annabi daban, mata Abubakar daban. Amma shi Annabi tashi Aishan bai kiranta da suna Aisha, a Aish. Haka manzon Allah yake kiran na Aisha. Kai ma Malam Abubakar sai ka kira ta da Aish. Ko ka manta ma, idan ka tuno Aisha do kawai sai ka yanke do din kawai, ko shado din kawai ka ce Aish, shikenan. Walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Bayan nan, ran da duk Allah ya kawo wata faraga, ka samu wasu kuɗi, sai ta zo ta tambaye ka ci ciwo me za a dafa, ka ciwo ba za a yi abinci ba. Lafiya? Ka ce lafiya lau, ba za a yi abinci ba ne yau a gidan nan. Ki wanka ki shirya, za mu tafi wani restaurant ne kawai ku ci abincin ku a can. A samu wani wuri da ake dafa abinci na bala'i da masifa, kawai ka tafi da matarka, ka ce duk abin da take so ta faɗi a kawo mata. Kaga Aisha da dariya ko? Wallahi suna so, wallahi tallahi suna so.